Yan uwa, yanzu an tambayi dama menene abin da ake cikin wanda yake ya cancanci a yi nasiha a faɗakar a kai, wannan abu sananne ne ga kowa, shine wannan hali da Allah ya jarrabe mu da shi da muke ciki na wannan annoba da wannan waba'i da Allah ya turo mana shi, wanda ya sa mutane aka fada cikin ɗimuwa, an shiga cikin halaye daban-daban bayan na ita kanta annobar. To kuma wannan ya yi causing, ya jawo kuma shiga cikin waɗansu halayen su ma daban-daban na kunci da halaye na kuntata. To na yi ƙoƙarin kada in yi magana akan wannan lamari saboda irin cuɗanye da abubuwa da suke cikinsa da maganganu kala-kala, kuma da malamai sun riga sun yi maganganu daban-daban, wanda ba malaman ba ma sun yi maganganu daban-daban, amma jama'a 'yan uwa sun ƙoƙarin ya kamata a ce wani abu saboda irin abubuwan da ya shishigo cikin abin na daga da mai sani da mara sani kowa ya ce, da abu mai fa'ida da mara fa'ida a cikin maganganu duk an saki saboda harkoki na midiya da suke kai kawo a tsakanin mutane. To amma ba wani abu ne ya jawo wannan sai kasancewar mutane suna yin maganganu su shiga cikin wasu, su shiga gonar da ba tasu ba, su ɗau hankalin wasu mutane. In ka ji wasu maganganun sai ka ce abin nan ma duk ƙarya ne, kuma da zuciyarka za ka faɗa har ga Allah saboda dalilan abubuwan da ka ji daga inda ka ji su. Idan ka ji wasu maganganun za ka ce wannan magana ba abin da ya shafi ƙarya a cikinta, gaskiya ce tabbas ce. Idan kuma ka ji wasu sai su kuma su haɗa maka ƙaryar da gaskiyar gaba ɗaya, kai ma kuma ka shiga nan ka ce akwai ƙaryar kuma akwai gaskiyar. To me ya jawo haka? Ne da abin da yake ya kiranyi hankula a bisa su ɗimauta a cikin waɗannan abubuwan. To ni ina ganin ba wani abu ba ne ba sai kasancewar masu maganganun da suke magana kowa yana leƙa abin ta wata taga wadda yake guda ɗaya, kuma wani in ya zo sai ya leƙa wata tagar ba wannan ba. To wannan shi ya jawo cuɗanyar mutane a kan mas'alar, wanda kuma bai kamata a ce an yi magana a kan wannan ba sai ga wanda yake zai leƙa tagogin duka, kowane angle, kowane kusurwa ta wannan matsalar, a ce wanda zai magana, wanda ya cancanta ya magana a kanta, ya leƙa kowace kusurwa ta wannan abin. To in ya haɗa, in ya bayani wannan, lalle za ka ji ya tashi, domin ya san can, ya san can, ya taɓa can. To rashin yin wannan kuwa lalle zai afkar da mutane cikin warɗa, zai afkar da mutane cikin abubuwa da yawa waɗanda za su shiga cikin abin da Allahu alamu, kuma sai inda hali ya kasance. Domin ba a cancanta a yi magana kan matsala sai wanda ya san alfiƙihun nawazil, sani tatacce na abin da ya sauka bako, wanda zai ɗaga shi, ya sawwara shi, ya kayyafa shi, ya san farkonsa, ya san ƙarshensa, ko kuma ya san farkonsa, ya san halin da ake ciki haliya.